أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وكان الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 6 ga watan 6 Jimadal Akir, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, daidai da 27 ga watan 11 miladiya 2025 ba. Kuma wannan shine darasinmu na 46 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda muke gabatarwa a nan wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Kuma za mu tashi kan hadisinmu da yake magana akan abin da ya shafi Kitabul Mawaqitis Sala. Za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Abbas, yaddan Allah su tabbata a gare shi, wadda malam ya kawo shi ci gaba da abin da ke da alaƙa na lokutan sallah. Duka wannan na gwada mana cewa lokutan sallah ana kiyaye su daban-daban da abin da ke da alaƙa da su da kuma sauran lokuta da muke da shi na sallah. Wadda wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas yake cewa: وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال: إتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء، فخرج الأمر رضي الله عنه: الصلاة يا رسول الله، رقدت الصبيان، أي نساء والصبيان. فكرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. Wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzon Allah buka su tabbata, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah buka su tabbata a gare shi, kamar yadda ya zo cikin wannan littafin yana da abubuwan da yake ciki hadisin. Amma Muslim farawahu min hadisi Aisha, ruwayan Imam Muslim kuma hadisin na Aisha ne, yake cewa mai itamma Nabi sallallahu alaihi wasallam fil isha'i, wa fi riwaya hatta raqidat an-nisa'i wastayqadha wa raqada wastayqadha fa kharaja Umar. Wadda a wani ruwaya ke gwada mana cewa mata da yara har sun yi bacci, sun yi bacci suka sake suka farka, suka sake bacci suka farka, duk a masallacin ba zo aka yi sallar isha'i ba. Fa kharaja Umar fa qala, sai Umar ya fito yake cewa: as-salatu ya Rasulullah, sallah ya manzon Allah, raqadatun nisa'u was-sibyan, mata da yara ba sun riga wuyansu ya karye haka, misali sun yi gengedi kenan. In an ce mutum ya lankwasar da wuyansa haka me yana gengedi, ya riga ya yi bacci, shine Umar yake faɗan haka. Fa kharaja wa ra'suhu yaqturu, sai manzo Allah ya fito kansa yana digar da ruwa. Wa fi riwaya wa ada'a yadayhi ala ra'sihi, wa fi riwaya yamassu al-ma'u ala shaqqihi. Manzo Allah me ya mai ruwan yana kade ruwan da jikin, yana kade ruwan a gefen kafadarsa haka da ruwan yana kadewa. Me ya qulu, manzo Allah yana cewa: laula an ashqa ala ummati, da ba dan kar in tsananta wa al'ummata ba, au ala nas, ko kuma wa mutane. Wanda wannan shakka ne na marwayacin hadisi. Yace: la amartuhum bis salati hadhihi sa'a, da na umarce su wannan sallan a dinga yin ta a wannan lokaci. Wa fi riwaya innaha lawaqatuha laula an ashqa ala ummati. Wani ruwa manzala ce kai wannan fa shine lokacin ta, inda ba dan kar in sananta wa mutane. Isha'i ne da rabin dare can ya tafi, wanda za mu ji maganganun da malamai suka yi. Amma Muslim farawahu min hadith Aisha radiyallahu anha. Imam Muslim kuma ya rawaito hadisin na Aisha ne ba hadisin Abdullahi dan Abbas ba. To wannan hadisi manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya jinkirta sallan isha'i.
Har sai da dare yayi can tukunna ya fito aka yi sallah. Ba a yi sallan a farkon lokaci da aka saba ba. Saboda me? Saboda manzala ya faɗa cewa inda ba dan kar ya tsananta ba da shine lokacin ta. Saboda haka malamai sun yi maganganu daban-daban a ƙarƙashin wannan hadisin. Itamma ay wal itma tabda'u min adh-dhulumat ila an takunu ba'da maghaibati ash-shafaq al-abyad. Tana farawa ne bayan lokacin da shafaqi jan nan ya kauci ya tafi. To daga nan kaga ƙarfe 9 ai za ga me yamma ma za ga yayi fari sallu ya ba za ga me ma duhu ma kwata duhu ne ma za ga ya fara. To har zuwa me dare can kuma za ga me wajen ya riga yayi duhu a lokacin da yake ciki. Ai maghaibati shafaq al-abyad ai bima yuqarribu min sa'atin wa shay'un qalilan ba'da al-ghurub ash-shams, da kuma abin da yake gwada da lokuta da bayan faɗuwar rana. Fa min hadha al-waqti yaqulu al-atama, ana ce mata al-atama a wannan lokacin. Ila qarbi shutr al-layl wa qila ila nisfu al-layl, wasu ka ce a zuwa ma rabin dare. Falamma atamma alayhi salatu wasallam karja Umar yaqulu, sai Umar ya ce as-salatu ya rasulullah, salla man qala fihi dalilun ala mashru'iyyati tanbihul Mufaddal lil fadil. Wannan ciki an samu wani abin da ke gwada ma alaka na ka'ida na fiqihu cewan a tunatar da mai wanda yake ba mai falala ba ya tunatar da wanda ya fi shi falala. Kun fahimci abu? Ana ganin kaman wannan abin shugaba ne, shi yana sane da komai da komai abin da ke tafiya, sai wani wanda ba shi ba, wanda bai kai shi daraja ba, sai zo kaman misali ciyaman na local government, sai ya ga ce ga kansila shi zai zo ya ce masa ai da kaza da kaza da kaza ma kai, da an yi kaza da an yi kaza ya fi. To irin wannan, to kaga mai ai misali in a shugabanci ne kaga wancan yana gaba da wannan. To manzo Allah ai Umar ya isa haɗa kansa da manzo Allah ne. To me manzon Allah Umar ya zo yana shine me tunatar da al-mufaddal lil fadil, wanda yake mai ana mai fifita mai falala akan mai wanda yake mai mafifici a ciki. Wasu ka ce a fala shakka anna Umar zanna anna nabi sallallahu alaihi wasallam in shagala an salati isha. Umar yana zaton cewa kamar manzo Allah ne ya dan shagaltu ne da yin sallar isha in ya dan shiga wani damuwa daban, li amrin aw nahaw, ko kuma wani al'amari ya sa ya shiga ya dan manta da wannan lokacin, ko kuma a'a wani abu daban da yake da alaka da wannan. Fa nabbaha annabi sallallahu alaihi ila mashaqqati allati yajiduha ashabuhu bi intizari salat. Saboda haka me sai manzo Allah Umar yake cewa me yana faɗa manzo Allah saboda inda ya ga cikin al'umma sun dan shiga cikin mashakka, dan damuwa da suke ciki na me cewan ai kaga me raqadatun nisa'u wasbiyan, ana jiran a koma gida. To wannan dan tsananin da aka dan shigan sai Umar yake tuna manzon Allah suka tabbata gare shi abin da yake ciki. Qala al ulama, malamai suke cewa fihi dalilun ala tanbihul Mufaddal lil faɗi wa shakka annahu idza ahtajja man huwa a'lamu ila tanbihin man huwa dunahu. Lallai mafi girma masanin ilimi zai iya wa wanda yake ba kai shi bai zo ya tunatar da shi akan wani abin da yake da ilimi da sauransu. To wannan na gwada ma cewa me Umar ya zo yana tunatar da manzala shi a tunaninsa waccan shine ke gwada ma abin da yake ciki na me al-mufaddal lil fadil, abin da yake ciki. Wannan ba matsala bace, ka'ida ce ta fiqh. Walakin na malamai suke cewa me ila tanbihu min dunahu annahu yanbaghi ala man huwa dunahu an yunabbihahu. Sannan me in kaga kana matsayin ɗalibi malamin ka yayi wani abu kuskure ne kuma ka san kuskure ne, to ya kamata ka tunatar da shi akan abin da yake mafi abin da yafi dacewa kenan. Fal haqqu akbaru min kulli ahadin, gaskiya ya fi komi girma. Akwai abin da yafi girma, akwai abin da yafi gaskiya girma ne. To kaga shine abin da ke tafiya. Walakin na fassala al ulama fi hadha al amr, sai dai malamai sun yi bayani akai. Faqalu suka ce idza kana al fi'lu aw shay'un alladhi yaqumu bihi afdalu lahu masaqatu min at-tawil. In wanda yayi wannan abin yana da wani hanyar da zai iya yin tawilin wannan magana, sai ce eh to sai a fassara masa da wani abin da yafi. Ba mujarradin wani ya faɗi magana kawai sai ka zo ka ce eh shikenan, sai a fassara masa a zahirin abu. A inda tawilin da za a iya yi a bashi mafita ya bashi, dan a samu sauƙi. Dan shi kullun dan adam ba wai ana so kullun a ga laifinsa ba ne, ba so ake kullun a gwada aibin shi ba ne, shine abin da ake dubawa. Sai kaga cewa a'a wannan abin in an tuna in an yi tawilin sa an fassara shi kaza yafi akan fassara shi kaza, shikenan magana ya kare. Baka ci mutuncinsa ba, baka jawo masa mummunan abu ba da sauransu, sai ka faɗa abin da ya dace a kai, shikenan. Suke faɗa malamai suke faɗan wannan magana. Fala yahtaju ila taswibi aw mala'aha, ba me ba buƙatuwa zuwa ga tsayawa a yi wannan abu ko kuma a yi haɗa shi cikin al'umma da sauransu, au itiradu alaihi, ko kuma a zo a masa A kalubalance shi akai. Wa amma idza kana al-qutu wadihun baina qata'uhu wadihun bayyana fa innahu yunabbihu wa yadullu ala dhalika. Amma in ya zama na kuskuren a fili yake karara, to za a zo a gwada masa shi kuma me a gwada masa cewa wannan abun bai dace ba da sauransu. Shine akwai abubuwan da ke tafiya yanzu kwanan nan, za ga social media ana ta magana akan Aminu Daurawa, wasu maganganun da ya yi akan abin da ya shafi cewa me yasa Ahlus sunna ba sa yin waƙoƙi na yaban manzon Allah da sauransu, me yasa wai aka yaba ma wannan mai Alburda, Imam al-Busiri da sauransu. Kaga wannan maganganu ne shi ya faɗa ne bisa ga me kawai dan wani abu, to ba zai hana kuma malamai su masa raddi akai ba. Kuma malamai sun yi nabbahar da shi. Akwai abubuwan da da yawa malamai da suke abiyat da suke da alaka da yabon manzon Allah daban-daban. Kai ka ɗauki littattafai da aka rubuta ba da kariya wa sunnar Manzon Allah da kuma shi kansa manzon Allah, ai suna da yawa, suna da yawa. To me yasa kaga me ai waƙoƙi ba shi ne in kana maganan waƙa da sauransu su Hassan bin Sabit ba, kaga ai suna gaba. To irin wannan duka kaga ba zai yi ba. Wanda ba da kariya wa sunnar Manzon Allah ita ce mafi a'ala sama da waƙoƙi da za a yi na yaban manzon Allah. Waƙoƙin da suke na kiɗe-kiɗe da rawa wanda ma ba fasaha ba komi a cikinta, kaga ba ta da matsala, tana da matsala. To amma ka ji abin da yake na kyakkyawa na tarihi da sauransu shine abin da ya dace da sauransu. Kaga wannan me ba zai hana a nan ba da shi ba, kuma ba ya ci mutuncinsa ba. Sai a yi bayani akan abin da ya shafi matsalar da ya yi magana a kai, a gwada kuskure ne wannan magana, shikenan, ba cin mutunci ba zagi ba kuɗi. To shi ake buƙata, ba wai ana buƙatar mai a ci mutuncinsa ba. Wa qala ba'd ulama, suka ce idza fa'ala Umar, inna fi'l Umar, lalle aikin Umar dan Khattab laysa min babit tanbih, ba yana yi ne dan tunatarwa ba, innama arada Umar shakawa, Umar yayi ne mai kai kuka yayi, kuka ya kai, ba wani ba tunatarwa yake ba, ya kai kukan fa wanda suke cikin ƙalubale ne, suna da bukatuwa a me ayi sallar su je su dan huta. Wa zalika bi qawli raqadatun nisa'i was-sibyan, kaga ya kai kukan me mata da yara ba su da ma masu rauni. Shi sa Allah ya ce ya halatta ma ayyaki saboda su. Fama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa. Kaga me Allah ya ce min ar-rijali min ar-rijali min mustada'afina min ar-rijali wan nisa. Kaga me yara da maza da yara da suke yara da mata me alladhina yaquluna rabbana me rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati az-zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Irin wannan kaga me yana da alaka da duk irin wannan abun da yake ciki da sauransu. Wa innama arada Umar shakawa bi dhalika bi qawli raqadat nisa, walakin radda hadha bi qawli as-salatu ya rasulullah. Dami aka ce to ai man Umar ya ce sallah ya manzon Allah, as-salatu ya rasulullah, abin da ya faɗa kenan. Wa qawluhu as-salatu ya rasulullah muradu as-salatu al-maqsusa wa hiya as-salatu al-isha, shine sallar da za a yi na isha'i. Wa nisa fi dalilu ala annahu yanbaghi lil Imam an yara'i hal ad-du'afa wa annahu yanbaghi lil insan al-ahsan war rifq bin nisa'i was sibyan. Lalle wajibi ne a ce liman in yana limanci ya kula da harkan kulawa da haƙoƙin mabiya wanda suke bayansa da sauransu, wanda za mu zo mu shiga babin da ke magana akan imamanci, za mu ji abin da ke ciki. Wa qad waqasafa Allahu azza wa jalla billadhi bil uzri ad-du'afa fal mar'atu da'ifa. Allah subhanahu ta'ala ya ba da labarin ai uzuri ma wanda suke mai masu rauni, mata kuma kaga suna da rauni. Kama fi sahihaini annabi sallallahu alaihi wasallam qala, kamar inda ya zo daga manzo Allah bukas tabbata gare shi cikin Bukhari Muslim yake cewa annahu idza akhraja haqqul du'afaini al mar'atu wal yatama. Yace lalle mafi girman haƙƙi na mai masu rauni su ne mai mata da yara, suna daga cikin wanda suke fi kowa rauni da suke da buƙatuwan a tausaya musu. Wal atfalu zu da'afi, su yara ƙanana suna da rauni. Wan nisa'u min ad-du'afa, su ma mata suna daga cikin masu rauni. Walidhalika qaddama an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahlahu lil-layli an-nahar, lil-layli an-nahari kawfan min izhami. Saboda haka manzo Allah buka tabbata gare shi ya tura, ya ce mata yaransa su je, mata ya tura su da daddare cewa su je su yi jifa da daddare, saboda me? Saboda yadda yake suna da rauni, su tafi zuwa garin Makka da daddare dan su je su zanna saboda raunin da suke da shi da sauransu. A ranar ne ana gobe za a je wajen, sai manzo Allah ce to su tafi da daddare dan su je su isa wajen, dan su je su zanna saboda ƙoƙarin kar a samu mai cikowa da yake ciki. Wa fi ramil jima', hatta wajen jifan jamra da za a yi.
Wa hadha yadullu ala hadi al-islam fi ihsan du'afa wa tawassu alayhi. Wannan na gwada musulunci na kulawa da masu rauni da kuma tausaya musu da kuma kulawa da abin da yake ciki. Wasabata fi sahihaini annahu kana yatufu fi salati al-fajr wa annahu dakhala dhata yawmin falamma qara'a al-fatiha sami'a buqa'i as-sabi fa qara'a inna a'tainaka al-kawthar. Kai manzo Allah ya shiga sallan asuba wata rana, ya shiga da niyyar yayi dogon sallah. Da ya karanta suratul Fatiha kawai sai ya ji kukan yaro. Wannan kukan yaron da manzo Allah ya ji kawai me sai ya ce inna a'tainaka al-kawthar, sai karanta inna a'tainaka al-kawthar. Saboda me? Manzo Allah yayi ne saboda dan ya me ya tausaya ma wannan shi yaron kuma da ma'aifiyarsa inda za ta ji yaron. In ma'aifiya yaro na kuka takan ji a ranta sosai, yana damunta. To irin wannan ta tausaya, ya tausaya musu. Farahima sabi wa rahama ummuhu, kaga ya tausaya ma yaron da kuma ma'aifiyarsa. Wa hadha huwa sha'anul a'immatul mawafiqi, wannan shine ne abin da ya shafi shugabanni wanda suke da dacewa da abin da ya shafi shugabanci. Fa inna al-imamu idza arada Allah an yuwafiqahu, lallai shugaban Allah yana niyyar ya datar da shi fi salati a cikin sallar wa ammatun bin nasi ya da'u lahu al-qabulu lirrafqi bin nisa'i, sai Allah ya bashi daman wajen mai tausayawa ma yara da wanda suke ma mutane. Wa tawassa alai wa akadha billati hiya ahsan, sai ya ɗauki abin da yafi kyautatawa, lima fi zalika min at-tashbih al-qulubi min al-khairi, saboda abin da yake ciki na me zuciya za ta samu alheri da sauransu da abin da yake ciki. Sheikh Umar ya ce ya Rasulullah raqadatun nisa'i wasbiyan, saboda me kaga na daga cikin abin da yake ciki. Fa kana Nabi sallama qala laula an ashqa ala ummati aw ala an-nasi la amartu, fa laula ashaqqu ay ala ummati aw ala an-nasi ashaqqu min ar-rawi ay as-salatu isha'i hadhihi sa'a. Da ya ce wannan ishan a bar yin ta sai ƙarfe 11 dare ko 10, kana ga waye zai iya yi? Ɗaya ne za su iya yin ta. A ce a mai da sallan isha ƙarfe 10 ko 11, to kaga da yawa, kaga kamun a yi ta aiki ne. In dai za a ce za a yi ta kai ƙarfe 10 ko 11, to kaga mutane ba za su iya yi da yawa, wasu za su wani ba za su iya yin ta ba. To kaga wannan me musulunci sai ya duba cewa dan a tausaya musu, dan a me a duba cewa al'umma su yi sallar a lokacin kuma dan me dan su ci gaba da biyan bukatunsu na rayuwa, shine abin da ya dace. Mala yake cewa wa huwa qawlu jamhurul ulama, shine me wa hadhihi safi dalilun ala an fadilati ta'khir salat isha, kuma jinkirta sallan isha'i malamai suka ce ita ce mafi falala. Wa huwa qawlu jamhurul ulama anna al-afdal fi isha tu'akkara, mafi falalan sallan isha shine a jinkirta ta, li'annahu idza ukkira al-isha kana dhalika aktsaru tabi'an wa nasaban, tafi me yin abin da ya shafi nutsuwa da abin da za a yi da sauransu. Bal insanu yantaziru wa mashaqqatu al-intizar fihi ajrun wa masaba. Kaga mai sallah in ya jira, wannan jiran da zai yi ai lada zai samu, da wannan tsananin da ya shiga cikin jiran duk lada ne zai samu. To wannan shi ake dubawa. Yanzu kaga manzala yake cewa wanda yayi zanna yayi sallah ya zanna yana jiran wata sallah, mala'iku za su dinga cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arham, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arham. Haka za su ta masa har a zo ayi wani sallah, haka za su ta mishi. Wannan kawai ya ishe ka ka gane darajar da yake jiran sallah zuwa wani sallah. Muddin alolan kana nan, to har wannan lokacin sallah kana samun wannan addu'a. Mala'iku suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arham. Kaga mafi girman abin da ya daraja babu mai roƙon gafara. So mala'iku za su ta roƙa ma gafara har ka zo kai sallar isha, daga mangarba zuwa isha. Haka ka zanna daga azahar zuwa la'asar kana jira haka. To kai kowane sallah kai in ka zanna gurgudun zaman da kai, muddin alolanka bai yanke ba, so za mu ana mala'iku suna cewa Allahumma ghafir lahum, Allahumma arham, za su dinga ma wannan addu'a har lokacin da zaka tashi ka. Kaga falala ne mai girma ba ana yin sallah bit daga mutum ya tashi. Wani ma subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ba zai iya ma 33 zai tashi yau yana da uzuri. Wani ma na idar da sallar zai daga waya fara magana. Fitinar da muke ciki kenan na waya fitina ce babba wallahi. To kaga wannan na daga cikin abubuwan da muke kalubalen da za ta hana yin mutane yin ibada da sauransu. Da yawa ibada sai ga al'umma sun kauce mata, sai dai mu ta addu'an Allah ya kawo mana sauƙi a ciki. To malamai suka ce wa huwa ayin ila sulusul layli, a zama mai an kai ta rabin dare shine mafi falala, In dai mutane ba za su gafala ba da ambaton Allah da abin da yake ciki da sauransu. Na'am. Sai hadisin mu na gaba. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, wannan shi a nan mala ya ce wa an Nafi an Ibn Umar qala qala Rasul sallallahu idza wada al-isha'u ahadukum wa uqimat as-salah fabda'u bil asha'i wala yu'ajjal hatta yafriga minhu. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu يودع له الطعام وتقيم الصلاة فلا يأتي حتى يفرغ وإنه ليسمع قراءة الإمام. وفي الحديث عائشة بنحوه. To wannan shi yayi taqdimi da ta'khiri ne a cikin asalin littafin. Wannan ita na hadisin na Aisha yana daga cikin abin da malam ya hada su, shi a nan ya kawo shi daban. Anan kuma hadisin Abdullahi dan Umar shine an yi taqdimin sa da ta'khiri. Hadisin Abdullahi dan Umar din shine an cire shi kwata-kwata ma babu shi a cikin wannan babin. A cikin babin ma kwata-kwata babu shi anan. Shi babu ma hadisin Abdullahi dan Umar. Babu ma hadisin Abdullahi dan Umar a ciki. To wannan na gwada mana cewa kun ga abin da ke tafiya, aiki da aka yi ma littafin shine ke gwada mana cewa ana ƙara abubuwan da kaga abubuwan da ya kamata a ce akwai shi. To kaga a wani littafin kaga babu shi, na wannan kaga sharhi ma babu, kwata-kwata ma babu hadisin Abdullahi dan Umar din a cikin sa. Kuma wannan hadisin Abdullahi dan Umar yana daga cikin abubuwan da malamai suka kawo shi cikin umda din da sauransu. Ko da anan a cikin wannan littafi na sharhin ta'sil din shi ma bai kawo hadisin Abdullahi dan Umar din ba. Al'asulu shine babu hadisin Abdullahi dan Umar din a nan. Al'asulu shine babu hadisin Abdullahi dan Umar din a nan kwata-kwata, sai dai abin da ke ciki kawai hadisin Nana Aisha ne, shine abin da yake da ni. To anan wannan da ke dama aiki ne da aka tattara, to zai iya yiwa da masu kawo hadisin da babu shi a ciki da sauransu. Wa an Nafi an Ibn Umar, daga Nafi maula bin Umar yake cewa daga Abdullahi qala qala Rasul sallama, manzo Allah yana Abdullahi dan Umar, manzo Allah yake cewa in an zo an kawo abinci za a ci kuma an tsaye da sallah, ana iqama, to ku fara cin abinci kamun me ku yi sallar isha, kuma kar ku yi gaggawa, ku ci a hankali, kar ka yi gaggawa. An zo an kira sallar isha'i, kai kuma ka zanna zaka ci abinci, shikenan kar ka tsawo sallah, ka tsaya ka nutsu ka ci abincin ka a nutse. Ka sha ruwan azumi, aka kira sallah za a zo sallah, to kar ka ce ga ka yi gaggawa, ka zanna ka ci abincin ka a nutse tukun kamun ka zo. Shi yasa zamu zo mu ji sharhin wannan magana a gaba. Yake cewa wala ya ajal hatta ya fariga min, kar ya gaggawa sai ya gama. Ruwayin Imam al-Bukhari, wa kana bin Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance yad'u lahu ta'am, akan aje masa abinci, wa tuqamu sala, akan tsaye da sallah. In an tsaye da sallan nan kuma fala ya'ti, ba zai tafi ba hatta ya fariga min, hatta ya fariga, har ya gama. Wa innahu la yasma'u qira'at al-imam, har yana jin karatun liman. Abdullahi dan Umar yana jin karatun liman ko kuma ba zai tafi ba, yana nan ya gama cin abincinsa, ya gama abin da zai yi, tukunna sai ya tafi. Duk wannan na gwada ma cewa me shi Abdullahi dan Umar ya fahimci me fiqhun abin da ke ciki. Saboda me in ya tafi kaga akwai wani matsala a ciki. Kuma wannan abun yana daga cikin abin da koda mun je kitabus siyam za mu yi dogon bayani a kansa da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Duk yana daga cikin abubuwan da ke gwada ma akwai abubuwan da dole ne al'umma su fahimci me fiqhun da ke ciki da sauransu abin da yake ciki. To wannan sai ma ya ce wa fil hadisi na Aisha nahwi, ya zo hadisin na Aisha da irin wannan. To amma wannan zamu ji ko hadisin mu na gaba. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, wannan na gwada mana cewa to shi wannan hadisin Abdullahi dan Umar din ma kaga in mun karanta hadisin gaba shi zai fassara mana abin da ke da alaka da shi iri ɗaya ne. Shi yasa kuma bayan su asalin littafin umda din babu shi a ciki, maimakon akwai shi a wannan, a cikin wannan da aka yi na da aka yi aikin sa kai. Kaga da yayi magana akan Abdullahi dan Umar din, to yace hadisin na Aisha irin sa, to sai kawo hadisin na Aisha kuma wa na Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza uqimat as-salah wa hadarat al-isha fabda'u bil isha wa an Ibn Umar nahwa. Kaga shi me sai ce wa Ibn Umar Nahwa, sai kawo malam ya kawo ishara na Abdullahi dan Umar shine wannan hadisi iri ɗaya ne. To abin da yasa hadisin na Aisha da hadisin Abdullahi dan Umar din abu ɗaya ne, iri ɗaya ne. To saboda haka dan an kawo na Abdullahi dan Umar ba kawo na Aisha ba, haka ce me wa bil hadisi Aisha radhiyallahu bi nahwihi ana. To shi ma a nan ya ce me hadisin na Aisha nahwa. To wannan ma na daga cikin abubuwan da ke gwada ma cewa ba matsala a ciki da abin da yake ciki. Shi ma ne a nan din haka ya faɗa. Wa na Aisha radiyallahu anha qala idza uqimatus sala wa hadaratul isha fabda'u bil isha wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma nahawu. To shi a wannan littafin sai suka kaddamar da hadisin Abdullahi dan Umar din maimakon su kawo hadisin na Aisha. To kun ga mai babu bambancin, ba matsalar komai a ciki a abin da yake ciki da sauransu. Dan ban ma lura da wannan isharar ba sai a nan da nan. To wannan na gwada mana cewa abin da yake ciki wannan hadisin ya zo na gwada mana uzurin cewa in akwai uzuri na abin da ya shafi a cin abinci da sauransu, littakir an salatin jama'a, ya halatta a jinkirta yin sallar jama'a, ka je sallar jama'a ya halatta. Wa fil qamus al isha'u kas-sam'i wat ta'am, kaman abinci ne da ake ci shine an ce al asha. Malaki cewa abran nabi sallallahu alaihi wasallam man kana ja'i'a jaw'an la yatamakkanu minhu min istijma'i qalbahu bis salati wal khushu' fiha an yataqaddama at-ta'amu ala salati jama'a. Malamai suka ce to in ya zama na mutum ba zai iya riƙe yunwa ba, yunwan ta yi yawan da ba zai iya riƙe ta ba, in ya je sallar ba zai samu nutsuwa da kushu'i a ciki ba, to ya fifita cin abincin sama da ya je sallar, saboda nutsuwa a cikin sallar yana da muhimmanci. Ya haƙura da zuwa sallar ya tsaya ci abincinsa, saboda in ya tafi ma tunaninsa na baya, tunaninsa na baya, yana da matsala. To wannan matsalar zai sa me ba zai shiga, ba zai samu me abin da yake ciki da yake nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da me za a ga cewa ya tsaya ya kula da me abin da ya shafi wannan cin abincin ya fi masa sama da wannan. Malaci awalan hamal al-jamhur hadhihi al-amru ala an-nadabi. Malamai duka sun ɗauki cewa me wannan abun an so ne, an so ne, amma wanda yake da dama zai iya rikewa shi kenan ya ce ya je abinci ya sallah yi yafi. Lakin iktalafa fi halin mubah, amma sun yi saɓani shin wani hali ne yake halatta wani. Lizalika faminhum man qayyada bima idza kana muhtajun ila ta'am, wasu suka ce in yana da buƙatuwa zuwa ga abincin, wa hum shafi'iyya, yan shafi'iyya suka ce haka. Wa minhum man yuqayyid, wasu ma suka ce a babu qaidi kawai kai. Wa huwa qawlu Sauri wa Ahmad wa Ishaq, shine maganan Abu Saur da Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawi, suka ce eh kawai in dai abincin nan an kawo babu maganan cewa yana da buƙatuwa ko ba buƙatuwa, kawai zai zanna ci abincin shi tukunna kafin ya sallah. Amma Shafi'iyya suka ce eh sai in ya zama yana da buƙatuwa zuwa cin abincin sosai, in bai ci ba za a samu matsala, zai iya mai ba zai samu nutsuwa ba. Wa inda al-malikiyyah tafsir, malikiya kuma sun yi tafsiri, suka ce mi yuradduhu hadisi bin Umar inda al-Bukhari bi lafzi, sukan ce sun mai da lafazin Imam al-Bukhari cewa mi idza wada al-asha'u ahadukum wa qimat as-salah fabda'u bil isha'i wa la yu'ajjil hatta yafriga. Suka ce to ai Abdullahi Umar ya ce, manzo Allah ya ce in an zo an kawo abinci kuma za an tsaye da sallah, ku fara cin abincin ku kuma kar ku yi gaggawa har sai kun gama cin abincin. Wali Anas bin Malik, Anas bin Malik ma kuma me ya rawaito irin wannan hadisi. Malikiya suka faɗi wannan. To kaga me malikiya suke nufi? Cewa in abincin an riga an kawo to sai a ci abincin tukuna, amma in ba a kawo ba fa to ba za a jira abincin ba, za a yi sallah ne kawai. Shine abin da ke tafiya. Amma bin Hazm, Ibn Hazm az-Zahiri ya ce fa innahu ja'ala al-amru lil wajib, ya ce wajibi ne ma, wajibi ne kawai a ci abinci kama je a yi sallah. Wa abtal as-salati man qaddama as-salatu ala al-isha, ya ce kai in ma mutum ya je sallar bayan an kawo abinci, sallar ma bata yi ba, dole kawai sai ya yi sallah, ya ci abinci kafin ya sallah. Suka ce in ya ce in ya ma je yayi sallar bai ci abincin ba, to wannan sallar babu ita, saboda manzo Allah ya faɗi wannan magana. Su zahiriya haka su abin da ya faɗa kenan. Haka zalika na Ibn Hajar, Wannan Ibn Hajar ne Asqalani ya nakalto wannan magana. Lakin kassa Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq ya ce a'a, hadha al-hukmu bil maghrib duna sa'ir salawati. Yace wannan hukuncin a mangariba ne kadai banda sauran salloli, li mafhumil asha, saboda an ce al asha. Li hadisi Anas inda al-Bukhari bi lafzi idza qaddima al asha fabda'u bihi qabla an tusalli salat al-maghrib. Suka ce eh, in an kawo abinci, hadisin Anas dan Malik, in an kawo abinci za a ci, ku fara cin abincin kamun ku je ku yi sallar magriba, ai shayi ai mangariba, kamun ku yi sallar magriba. To wannan muke gwadawa an sha ruwan azumi ko kuma dab da sallar magriba, wanda maganganu ne daban-daban akai. Wannan duk na gwada mana cewa ya halatta wanda yake da daman zai iya riƙe yunwa ya je yi sallar, dan jam'i tana da falala. Wanda kuma zai bai ya tsaya ci abincin shi ya gama, kar kuma a zarge shi. Ko a bakin masallaci gidansa yake yana mana da masallaci, ya gama cin abincinsa kamar ya sallar shi, kuma zai iya zuwa ya sallarsa, Allah ya bashi ladan jami'i. Shi daɗin zuwa sallan jami'i, in ka saba zuwa, in ka taho daga gida ka zo ka samu an yi sallah, in kai sallar sai Allah ya baka ladan kai jami'i, saboda dama me ka zo da niyyar jami'i. Shi yasa dan ka rasa sallan jami'i ba ya raka a gida ba, sai ka zo masallaci ka zo ka yi. Mun karanta a karatunmu na Lu'lu wal Marjan ai cewan ya halatta ma a sake kiran sallah in da ai in wani yanzu misali mun yi sallah mun gama ai, sai aka zo wasu suka zo za su sake sallah suna da yawa, ya halatta su sake kiran sallah kuma su yi sallar su. Amma a Malikiya suka ce ba za a yi, ba za a sake wani jam'i ba inda ya riga an yi. Saboda Malikiya suna dubi da saddun zari'a cewa liman ɗin kar ya ga kaman ana so a masa kishiya. So da wani liman sai ya ɗauka cewa a wani na faɗa da ni, wani na faɗa da ni. To wannan duka na daga cikin matsaloli da yake tafiya na yau da gobe. To ya ce suka ce eh, kaga matsala ce me, fabda'u qabla an tusalli salatul maghrib, ku fara yin cin abinci kafin ku sallar magriba. Suka ce to sallar magriba na gwada cewa a azumi ne kawai, wanda za mu zo hadisin gaba zai fassara mana. Qultu amma al-isha'u falaysa fihi dalilun ala dhalika li'annahu yaktasu bit-ta'ami al-akhir an-nahar. Suka ce amma sallar isha'i baya daga ciki, saboda me? Ai shi abinci ne da ake cin sa na ƙarshen yini. Yusammihu asha'an aidan, shi ma ana ce masa asha tabbas, lama taqaddama fil mafrud, abin da yake cikin ina da yake cikin wasabata bil Bukhari min hadisi Ibn Umar qala qala nabi idza kana ahadukum ala ta'ami fala ya'jal hatta yaqdi hajatahu min wa in aqamat as-salah. Hadisi ya zo cikin Bukhari daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzala ya ce in ɗayan ku yana cin abincinsa kar yayi gaggawa ya ci abincinsa har sai ko an tsaye da sallah ya ci abincinsa ya gama tukuna kawai. A'a, ko ba azumi ka sa abinci zaka ci sai ka shiga sallar la'asar, kar ka yi gaggawa ka ci abincinka a nutse. Ka sa abinci zaka ci ka shiga sallar la'asar azhar, to kar ka yi gaggawa ka ci abincinka a nutse sai ka zo ka yi sallar. Ko an kira mangariba sai ka fara cin abinci, kana da buƙatuwa ka ci abinci, an kawo ma ka fara ci sai aka kira mangariba, kar ka ci sallar gaggawan ka mangariba, ka ci abincin ka tukuna sai ka zo ka yi mangariba. Shi yasa in Ramadana ya zo da yawa ya kamata aƙallan an kira sallar mangariba a ba wa mutane minti 15 bayan shan ruwa, saboda mutane su ɗan dawo hayyacinsu, saboda dan sallar a yi ta na nutsuwa, ko a ba da minti 20 ma in an ga dama, saboda me? Dan a zo a yi sallan a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma muddin ba a yin haka to wannan sabawa ne, tunda sahabbai manzo Allah ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib man sha'a, ku sallan kamun magriba, ku yi nafila kamun magriba wanda ya so. Malikiya ne suke ganin karhancin yin nafila kamun sallan magriba, amma ya halatta a yi, ya halatta an kira sallan magriba ka zo kai sallan magriba. Shine to ya ce kaga me, wa ta'amu yu'ammu ta'amul layl wa ta'amun nahar. Kaga me an ce abinci kawai ya tattara abincin dare da na yini. Qala fil fathi, fatih bari qala al Kafani yanbaghi hamluhu ala al umum, ya ce ya be abin da yafi kawai a ɗauke shi akan umumin duka kowane sallah, li nazar li umumin, nazaran li umumin illa, saboda illar da ke ciki, huwa hiya tashawush, shine me rashin kushu'i a cikin sallah. To in kai dubi da wannan Zaka ce kowace sallah ce aka zo za a yi, kawai in an kawo abincin ka nutsu ka ci abincin ka kamun ka zo kai sallah, babu warewa kowace. Saboda ai ana son a samu nutsuwa ne. In dai illa shine nutsuwan, shine abin da yake ciki. Al-mufaddal ila tarkul khushu, kaga me ai mafi kwalolwa ne shine me kar a bar me yin khushu. Khushu'in kuma ake so a yi a sallah. Wa dhikril maghribi la yaktadi hasru fihi, cewa an faɗi mangariba kadai baya gwada cewa iya mangariba ce kadai, baya gwada alhasr shine mene iya ita kadai, a'a, baya gwada iya kadai ita fiha, li'anna al-jam'u ghayra al-sa'im, li'anna al-ja'i ghayra sa'im, saboda mai yunwa ai ba mai azumi ba ne. Wa qad yakunu ashaqqu ila akli min as-sa'im, kai wani ma zai iya jin yunwan da yana damuwan ya ci abinci sama da wanda ya azumi, zai yi yawan haka. Malai ce wal intaha wa qad waqafahu al-hafiz ala dhalika wa huwa aula li umum al-illati wallahu a'lam. Kuma lalle ne Ibn Hajar ya goyi bayan wannan hujja saboda mai illar ta fito fili a ciki, kuma shine abin da yafi, Allah ne mafi sani. Istadalla bihi ba'du anna lil maghrib waqtin muwassa'a wa qad taqaddama Allahu al-muwafiq. Suka ce a to ai mangariba tana da lokaci mai faɗi, suka ce shine abin da aka ce kawai abin da yake akwai shine abin da ya dace a yi da sauransu, shine kawai abin da yake da tabbatar da sauransu da komai abin da yake ciki. Wannan malam yayi maganganu daban daban a nan, ba za mu tsaya ba, akalla dai yayi shafi kusan shida ko bakwai a kai, so ko za mu ci gaba saboda wannan abin ya fito fili abin da yake ciki. Walil muslim an Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la salata bi hadrati at-ta'am wa la huwa yadfa'u al-akbasayn. Wannan hadisi ma ya zo na ci gaba na wani ruwayan Muslim, na Aisha dan Allah su tabbata gare ta take cewa la salata bi hadrati at-ta'am wala huwa yadfa'u al-aqbasayn, babu sallah ga wanda an kawo masa abinci zai ci, ba zai sallah ba sai ya ci abinci. Kuma ba za a yi babu sallah ga wanda yake ya dafa'u al-aqbasayn, fitsari ya matse shi ko kuma bayan gari ya da matse shi, to ba zai sallah ba sai ya je ya biya bukatarsa. Babu nutsuwa a ciki. To shine matsalar da ke ciki. To kaga me al-khushu'u fi salati wa izalatu ma yunafihi, to kaga me babu nutsuwa a cikin sallah, to dole a kawar da abin da zai kore wannan nutsuwa. Walau bi ta'kidi al jama'a, ko da a samu jinkirin zuwa sallar jama'a, to ana da bukatun a jinkirta. Aw alal awwal waqti, ko da a farkon lokaci ana da bukatuwar me lallai dole a yi haƙurin aje a kawar da wannan abu. Yunwa yake ji sosai, wannan ya tsaya sallan ma tunanin yadda zai samu abincin ma aiki, tunanin yadda zai samu abincin ma aiki, to ba za ta bar shi samu sallah ya nutsu a sallah. A'a, yana jin fitsari ko yana jin bayan gari, sai yana ɗan yin haka, yana haka, yana ɗan gyara tsayuwa, yana Allah Allah idan da sallah. Kaga babu nutsuwa a ciki. To saboda haka sallar babu aka ci, sai dole mutum ya biya, ya yi wannan abu, ya biya wannan bukatun da ke ciki. La nafiya lil jinsi, ai ita sallar bata inganta ba. Salatin isma wa huwa manfiyin kabarwa mahdhufun taqdiru ay la salata kamilatin aw la salata mujiza, sallar bata cika ba ko kuma sallar ba a karɓe ta akan ita karɓaɓɓiya ba ce, saboda wannan la annafiya. To suka ce eh sallar kanta bata karɓi inda ake buƙata ta cika ba, to wannan su suka ɗan yi sauƙi, to da ta yi kaga an karɓa ke, amma bata cika abin da ake buƙata ba. In za a samu 27, to za ka iya samun 20 ko 10, za ka iya samun fas sai ka ce ka tsallake, a ce dai an karɓe ta kayi, amma darajar da ake buƙata babu. Wasu suka ce ala salata mu'jizata, wanda sallar bata isar ba, bata isar ba, kaga to babu ita kenan, ya kamata a sake ta ne dole. To shine abin da ke tafiya. Yadfa'u ay min al-mudafa'a wal istishrak fi ad-daf'i. Ma annaha annabi sallallahu alaihi wasallam an salati waqt al-hadir at-ta'am. Manzo Allah ya hana sallah lokacin da aka abinci, wal bu'du mashaqqatan ilayhi, kuma saboda mai tsananin da ke ciki. Wa hasara yadfa'u wa hina yadfa'u al-akbasayn lil khuruj, lokacin da fitsari ya damu mutum ko bayan gari, to duka wannan ba za a ce mutum ya sallar ba a lokacin. Ai al-bawl wal ghaib, fa inna an-nafsa Ina idan takunu mashghulun fala yahsiruhu al-khushu. Saboda sallar rai ta kawar da kai a cikin wannan sallar da ke ciki, tana lissafin ina za ta je ta biya buƙata. Ya za a yi kawai samun koma gida, a'a, ya za a yi kaza, shine lissafin shi.
Yana da kyau.
Ya bari ya je haƙura ya gyara.
Sai.
Yawa ya abin yawa shine abin da ya dace, saboda sallar samun nutsuwa shine abin da ke ciki. Awwalan fi hadith fiqh al-hadith, awwal fi hadith dalilun ala karahiyati as-salati inda hadarat at-ta'am. Kaga sallar na gwada cewa me ba a son mutum ya sallah lokacin da aka abinci. Wa qayyadahu kasirun min al-ulama bil wujudi at-tawaqquf kama taqaddama. Suka ce a ai kawai tawqif ne, dole ne mutum ya haƙura je ya gyara. Fi dalilun ala umumi hadha al-hukm fi jami'i as-salawati li umumi an-nafi wa qad taqaddama. Cewa duka sallah ce, ba wata sallah da aka ware, ko nafila ce ko farilla ce, duka kawai ba za ka yi ta cikin wayannan abubuwa. Na biyu, fi dalilun ala karahiyati salati ma'a wujudil mudafa'atayn. Kuma ba a so mutum ya yi sallah fitsari ya matse shi ko kuma yana jin bayan gari, li'anna zalika mazahabatu lil khushu, tana tafiyar da nutsuwa a cikin sallah. Wa mu'addi ila ishgalil qalbi bil madfa'atayn ala salati. Kaga me, zuciya za ta kauce ma asalin abin da take da buƙatuwa na nutsuwa cikin sallar, tana tuna sallar da take gana da Ubangiji, sai tana tunanin me biyan buƙata shi ne abin da yake ciki. Na huɗu, yadfa'u ma madafa maddat daf'i allazi huwa lishiraqi, fa fiha dalilun ala anna al-karahiyyah mashrutatan bil istishraq fi ad-daf' bayna al-qabas wal khushu' wallahu a'lam. Kaga me, in ya zama sallar kana ga zaka iya, ba matsalar komai, za ka samu nutsuwa, to sai ka yi. Amma muddin nutsuwar babu shi, to bai kamata ka yi sallar ba, ka haƙura ka je ka yi, ya fi ma kwanciyar hankali. Shi yasa hatta cikin littafin Malikiya suke ganin cewa in za ka fita ka yi ka ɗan riƙe hancin ka haka, saboda kar ma a zarge ka da wani abu. Eh, uzurin fita shine ka ɗan riƙe hancin ka haka, kamar cewa alwalarka ya karye ne, ka yi hutu ne, shi yasa, saboda kar a ce a ka bar ka fita, wani muna sallah ma ya fita, ha kawai ya fita ya tafi. To wai sai kar a zarge ka, ai munafi, ai gulman ka, sai ka ɗan yi haka cewa eh, wane alolarsa ce ta karye, sai a faɗi cewa alolarsa ne ta karye, matsala ce ta sa ya fita. Amma haka kawai a ga ka fita, to ya cika wani muna sallah bai fita kuma bai dawo ba, to akwai wani abu abin da za a faɗa ke. To amma an ga ka ɗan riƙe hancin ka, za ka ce okay, eh, to a wani matsala ne, ko alolarsa ta karye ne, ko kuma ya yi hutu ne a nan, shikenan sai ya je ya sake sa ya yi alolarsa, ko kuma ya je wani abin da ya dace ya. To duka wannan baya daga cikin dan ana kawar da zargi ne a cikin abin da yake da ya dace da al'umma da za su yi da sauransu. Na'am, sai hadithin mu na gaba. Wannan hadisi shi ma yana daga cikin hadisai ne da malam ya yi dogon bayani, amma malamai sun yi saɓani game da abin da ya shafi wannan cewa salatul kamil bi hadrat ta'am aw yadfa'u al-bawl wal ga'id. Duk wannan maganganu da kawai da mun riga mun ji a taƙaice, saboda me karatun ya dinga dan tafiya, ba ma wani akwai abin da za mu dinga tsayawa kuma wanda ba sai mun dan tsaya ba a ciki. Malai cewa an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda wannan hadisin wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala shahida indi rajulun murdiyan wa ardahu indi, يعني عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد الأسر حتى تغرب. وفي الحديث أبي هريرة بنحو المرفوع، وفي الحديث أبي سعيد الخدري بنحو حديث أبي هريرة. Malam ya kawo wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa na shaidu wani mutum, kuma wannan wanda na shaide shi abin yarda ne a wajena, kuma shi ma yardadde ne a wajena, na yarda da shi sama da inda na yarda da kai. Waye ne? Umar dan Khattab. Walal muslim minhu Umar. Annabi sallama naha an salati ba'da subhi, manzo Allah ya hana ayi sallan asubahi, ayi sallah bayan sallan asubahi har sai lokacin da rana ta tashi ta yi sama, ta yi fari, da kuma sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, duka ba a yi wannan. To wannan hadisin asali a littafin ya zo da me? Hadisin da ya zo yake cewa me? Ya kawo shi Yake kawo wasu abubuwa daban-daban da suke ciki na sallar, wadda na ciki abubuwan da yake na ƙarshe da sauransu. Za mu koma asalin littafin mu ji abubuwan da ya faɗa a kai, sai mu karanto ciki, saboda yana da wasu abubuwan da ya kawo a ciki. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال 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 شهدت رجل عندي شهد عندي رجل مرضيا وأرضى عنه عندي عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن صلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. وما في معناه من حديث آشر عن أبي سعيد الخدري أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفي باب علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر بن الخطاب وعبد الله بن عمرو بن العاص وأبو هريرة وسمرة بن جندب وسلمة بن أكوع وزيد بن ثابت ومعاذ بن أفير وكعب بن مرة وأبو أمامة الباهلي وأمر بن أنبسة السلمي وعائشة رضي الله عنهما والصنابحي رضي الله عنه لن يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم. To wannan kaga ya kawo wasu mutaba'at ne. Kawai yayi wani abu ne da ake cewa malaman hadisi sun ya kawo ma mutaba'at. Aƙalla yanzu inda muna da buƙatuwan dogon bayani, duk waɗannan hadisan sai mun je mun karanto su, kowa wanda ya faɗe shi. Kaga na farko ya ce a cikin su akwai ruwayan Abu Sa'id al-Khudri wanda gashi nan, akwai ruwayan Ali dan Abi Talib, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi bin Umar bin Khattab, akwai Abdullahi dan Amr dan As, akwai Abu Huraira, akwai Samrah bin Jundub, akwai Salmah bin Aqwa, akwai Zaid bin Sabit, akwai Ma'az bin Ufair, akwai Ka'ab bin Marra, akwai Abu Umamah al-Bahili, akwai Amr bin Ambas as-Sulami, akwai Aisha radiyallahu anhuma. Was-Sanabuhi, da As-Sanabuhi suka ce a shi bai ji daga manzon Allah. Eh, Sanabuhi ba sahabi ba ne, tabi'i ne shi, amma ana irga shi cikin sahabbai. Wasu sukan ce an yana irga shi cikin sahabbai, suka ce a'a, tabi'i ne shi. Saɓani akai. To wayannan duk abin da malam ya kawo ɗin nan mutaba'at ne a ciki. Su ma da ana da buƙatuwan aje a karanto su, aje abubuwan da suke ciki da sauransu. Amma duk da me ba waje ne da za mu tsaya mun ta karanto su ba, za mu ji hadisin yana da masail daban-daban da malamai suka yi a kansa, wanda na gwada cewan abubuwa da yake cikin wannan hadisin suna da yawa. Kamar kuma a muke da lokaci. A shiga sallah. To ba da mu ya ƙara minti 5? To an ya shafi uku zai karanta. Shafi uku zai karanta. Eh? Minti. Eh, muna da minti 10. Na ba matsala to. Malai ce wannan karahiyatu salati inda shirqi wal gharib. Lokacin wannan hadisin na gwada mana cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri la salata ba'da subhi hatta tatarfa ash-shams wa la salata ba'da al-asr hatta taghiba ash-shams. Wannan shine abin da yake ciki. Kuma shi ma Abu Sa'id al-Khudri abin da ya rawaito yake cewa manzala ya ce babu sallah bayan sallar asuba har sai rana ta tashi sama, kuma ba a sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Abu Sa'id al-Khudri Malik ibn Sinan al-Khudri, wanda yake dan garin Madina ne, kuma cikin sahabban manzon Allah duka su tabbata a gare shi, wanda malamai sun yi maganganu kan shi, ya bar duniya wasu ka ce shekara na 65, wasu ka ce a 74, duka dai abin da aka faɗa bayan hijirar manzon Allah. Yake cewa manzon Allah ya faɗi wannan, yake cewa la karahiyatu salati inda shirk wal gharb, an ji ba a son ai sallah lokacin da rana za ta faɗi ko kuma za ta fito. Li'anna nafi nafi lil jinsi wa huwa nafi yatadammanu an-nahy. Wannan hanin da aka yi jinsin yin sallah ce, ba wai asali ka kirkiri wata sallah shi ake magana, amma wadda take farilla to wannan da ɗan dama dama da ake gani wasu suna ba da labari wanda za mu ji maganganu akai. Wa kabruha ma'dhufun taqdiruhu huna ay la salata ja'izatan ay la salata mashru'iyya, ba a yin wani sallah wacce take karɓaɓɓiya wacce da a yi ta a ce shari'a ta yarda da ita sai rana ta fito ko kuma bayan rana za ta faɗi, duka ba a yi. In dai shari'a ta yarda da wannan sallah to ba za a yi ta ba.
Ay taghib ash-shamsu, al-ma'na ijma' min al-qawa'id ash-shar'iyya tahrim tashabbuh bil kuffar. Ka'ida ne na shari'a, ba a so ai kamanceceniya da kafirai. Saboda me? Fi ibadatin wa a'yadi, cikin ibadansu da idin su da suke, wa adatin wa izalatin, wa lima kana ibadatu ubad shams, saboda masu bautar rana suna daga cikin lokacin da suke bautar ta. Yasjuduna laha inda tulu'i wa inda al-ghurubi, suna yin sujjada ma rana lokacin da za ta fito, suna yin sujjada ma rana lokacin da kuma me za ta faɗi. Na annabi sallallahu an salati fi hazain alwaqtayn, sai manzo Allah ya hana sallah a wannan lokuta guda biyu, imma dif'atan litashabbuh bihi aw himayatan lil janib at-tauhidi. Ko manzon Allah yayi ne kar ai kamanceceniya da su, ko kuma yayi magana ne akan me tabbatar da tauhidi, abin da yake na la ilaha illallah, dan a kafirce mu wannan abin da yake ciki. Kashiyata an ta'budu ala mara'iz zaman, saboda me? Kar ya zama yau da gobe mamar zaman, kar ya zo a ce wata rana ana nan ana nan har abu ana koma an koma ana bauta ma wannan rana da sauransu. Saboda kamar Allah ya saddu zari'a, zai yiwu inda ya bari wasu su ɗauka kawai a lokacin bauta ne. Shi yasa abin da zai baku mamaki, a gidan hukuma da suke ɗaga tuta, ku lura lokacin da ake ɗaga yawa dab rana ta yi jaɗin sai a ce za a ɗaga tuta a lokacin. To wani lokaci shidan ranan ba ta yi jau ɗin ba, wani lokaci kuma shidan lokacin ne ranan ta yi jau. To amma al'asul shine fiƙihun su, fiƙihun shine a bauta ma wannan ranan ne. Saboda ai turawa ne suka kawo mana, ko mun ka kirkira. To ko da fada da kake ga ake cire tuta in shida yayi, wannan tashabbuhu ne bil kuffar, inda tunani da komai ba za a yi ba, saboda fadodin mu duka musulmai ne suka kamata. To saboda haka kowane lokaci sarki kawai tutarsa tana nan a sama. Eh, in baya gari da ake cirewa sai a ci, in baya gari sai a cire, ba za a sa ta ba kwata-kwata, sai a bar ta ba. Amma ina gari to ba za a cire ta ba, kullum ta zanna a wajen har abada. In ana so a gane bayan nan to sai a ce sai a sauke ta. Babu daman a cewa a shida na yi a sauke ta, shida na safe a daga ta. A wannan tashabbuhu bil kuffar, kamar cece ne da kafir. Shi yasa mutanen musu in me sarakunan musu dinga tunani da abin da ya dace, su dinga mai wallahi in suka mai da kansu zuwa ga harkan addinin, suka kula da harkan addinin, suka riƙe shi da sauransu, wallahi mutuncin su zai dawo, darajar su zai dawo, ba wanda isa ya raina su. Mu wallahi har gobe muna ganin mutuncin su da darajar su, saboda me? Ba mu ganin su suka yi wannan abun, an musu ne da ba inda suka iya. Saboda me? An riga an dan ƙofar da su ba inda suka iya. Akwai abin da ba su yi ba, tunda ciyaman local government ya fi shi daraja a gwamnatance da matsayinsa da komai, ciyaman local government ya fi shi daraja. Allah ya sauƙaƙa mana. To wannan an yi ne saboda kar a samu lokaci. Fa fi hadith fi hadith awwalan fil hadith ibn Abbas radd ala rafida. Hadith Abdullah ibn Abbas yana mana raddi ma ɗan Shi'a fi ma yadda'u min at-tafdil ahli al-bait ala jami' as-sahaba, suna fifita ahli al-bait akan sahabbai. To barantana ma su Abdullah ibn Abbas ma ba su irga cikin wanda suke bi abin da za su irga ciki. Hatta al-akbar wa ma'khudhu dhalika min qawli ibn Abbas wa arda indi Umar, mafi yarda a wajena kaga bai ce Umar ɗan Khattab, kuma Ahlul Bait ne Abdullah dan Abbas. Kaga musu raddi cewan sahabbai fada suke da Ahlul Baiti, suna gaba da su, kashe su ma suke. Haka wannan ƙarya ce, babu asali. Na biyu, qala Ibn Daqiq al Ibn Daqiq ya ce wasiqatun nafi idza dakala ala fi'l fil alfazi sahibul shari'a fal awwal hamluhu ala an-nafi al fi'l ash-shar. Yace in an ce an kore abu a shari'a, asali kawai a ɗauke shi akan hannu kawai, la ala nafi fi'il, ba wai ana yin aikin haka haka a alwujudu fi la salata ba'da subhi, ay nafi lis salati shari'ati la lil hasb. An hana ne kwata kwata ai wani sallah da take na shari'a bayan sallar asuba. Na biyu, na uku, fil hadisi dalilun ala man'i salati fi hadha alwaqtayn, sallan an hana ayi wannan lokutan. Wa bizalika qala al-jamhur, saboda haka malamai suka ce duka, wa minhum a'immatul arba, cikin su hadda malamai guda huɗu nan: Malik, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Imam Ahmad. Waqt az-zuhuri bil jawazi wa huwa mahqi wa huwa Mahkiyun an ba'd salaf. Suka ce ba zai yi ba, ba zai sallar ba za a yi ba saboda me? An nakalto daga me magabata suke cewa sun maktalafa alqa'iluna bil man'i fi hadha, hal yastasna dhalika shay'un am la? Shin da aka ce an hana duka, akwai sallolin da za a iya cewa ayi ko kuma babu? Akwai wanda malamai suka faɗa. Qala Shafi bil istisna'i al fara'id. Imam Shafi ya ce eh, sallar la'asar ce baka yi ta ba, wannan farilla ce za a yi, za ka yi ta bayan la'asar, dab rana za ta faɗi kuma baka yi la'asar ba, kana bacci ko wani uzuri ya hana ka fita cikin hayyacinka, sai ka dawo hankalinka cikin dab rana za ta faɗi, biyu raka ɗaya za ka yi, biyu za ka yi ba. To wannan raka'a ko raka'a ɗaya ce, in kai wannan raka'a ɗayan to ka samu sallar la'asar a kan jibi, to sai ka cika sauran sallah, ba za a hana ka ba wani lokaci. A'a, baka cikin hayyacinka kwata-kwata, kana cikin hayyacinka amma ka manta, shikenan sai ka yi abin da yake ciki. Wa ma lahu sababun minan nawafil, da kuma mai wani sababin da zai sa nafila. Wa qala Abu Hanifa, sababi shine me? Ka shiga masallaci, ka shiga masallaci da ka zanna, to sai ka yi nafila. Wasu ka ce a ma ba za ka yi wanda namu ci. Abu Hanifa yake cewa ya harimul jami'u sawa'un al hasri yawmin wa qami. Suka ce a ba za a yi ba. Abu Hanifa ce duka ma ba za a yi ba. In ka samu nafilar da ta kama ka shiga masallaci da kaza, ka ce ba za a yi ba. Wa qala Malik, Malik yake cewa bi istisna'il faraidati faqat, ya ce farilla ce kadai za a yi. Wa qala Ahmad bi istisna'il faridati wa raka'atan at-tawaf. Imam Ahmad ya ce ya halatta a yi farilla ko kuma raka'atan at-tawaf, ya ce ya halatta. Wala shakka anna al-wajib an nastasni ma ja'at nusus bi istisna'iha. Malik ce abin da yake mafi dalili, abin da yake da dalili na hadisi ko wani abu, sai mai istisna'i mu ce ban da shi. Wa qad ja'at nusus bi istisna'i ma yali, nassosi sun tabbatar da cewa me sabahil yawm wa asriha, lima rawa al-Bukhari an Abi Hurairah qala anna nabi man adraka rak'atan min as-subh qabla an tutla ash-shamsu faqad adraka as-subh, wa man adraka rak'atan min al-asr qabla an taghib ash-shamsu faqad adraka al-asr. Kaga abin da manzo Allah ya faɗa ce wanda ya riske raka'a ɗaya kamun kamar rana ta faɗi ya riske sallar asar, wanda ya riske raka'a ɗaya kamun rana ta fito ya riske sallar asuba. Sai muka samu wannan. To kaga manzo Allah ya faɗa wannan dalili, ya halatta kenan ayi. Saboda ya zo hadisi manzo Allah ya wata rana sun zanna a wani waje, sun kwana a wani waje, tafiya da suka yi suka makara har rana ta dan fara fitowa. Da ya tashi manzo Allah ya da suka bar wajen sai da ya raka'atan al-fajr tukunna me ya sallar asuba. I'adatu salatu fil jama'a, sannan yin sallah a cikin jama'a. Ka yi sallah a unguwanku sai ka zo ka samu nan ba a yi sallah ba, an shiga sallah, sai ka bi su. Kar a zarge ka baka sallah, sai ka bi su dan me kai nafila da kai. Li hadisi Yazid bin al-Aswad inda Sulafa wa Ahmad fi qissati rajulain alladhina lan yusalli ma annabi sallama. Da abin da ya zo na Imam Ahmad, mutane biyu da bai sallama ma annabi as-subhi bil kaff min ma'ana fa dafa'a bihima faji'a bi taraddu farasuhu. Aka zo da su, manzo ce me hana su ba su yi sallah tare da mu ba? A kira su su suka zo suna bari. Manzo Allah ya ce su zo, suka zo suna bari. Ba kala ma mana akuma an tusalli ma'ana. Manzo Allah ce me hana ku ku yi sallah tare da ni ba? Kala sai suka ce qad sallaina fi rihalina, mun riga mun sallah a gidanmu. Qala idza sallaitum fi rihalikum summa ataytum masjidan jama'a fasallu ma'ahum fa innaha lakum nafila. Manzo Allah ya ce in kun je kun samu wasu sun yi sallah, kun yi sallah a gida kuka zo masallaci ku samu ana yi, to ku bi su sallar sai ya zama ku nafila ce a gare ku. Wa fi mas'alati maji'il bil adabi inda Ahmad wa Malik, suka ce to kaga me an samu abin da yake ciki. Imam Ahmad ya ce da Imam Malik da Imam al-Hakim da Ibn Hibban wa Abu Zarr inda Muslim wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Sa'id inda Tirmidhi wa Ibn Hibban wa al-Hakim. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Malik ya rawaito, Imam al-Hakim ya rawaito, da Ibn Hibban da Abu Zarr, da hadisin Abu Dharr a wajen Muslim da Abu Sa'id al-Khudri a cikin Imam Tirmidhi da ya rawaito da Ibn Hibban da al-Hakim shine. Sannan inda al-Bait al-Haram, wajen Bait al-Haram, lima rawahu al-Kamsa wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wa sahahu at-Tirmidhi an Jubair ibn Mut'im marfu'an bi lafzin ya bunayya in ya bani Abdul Manaf la tamna'u ahadan tawaf bi hadha al-bayt aw salatan ay sa'atin sha'a min al-layli aw nahar. Manzo Allah ya burka tabbata gare shi kace ya ku kabilan Abdul Manaf, kar ku hana ko da mutum ɗaya Ya zo ya dawafi a wannan masallaci na ɗakin Ka'aba, a ɗakin Ka'aba. Kowane lokaci ya zo, da daddare ko da rana. Dawafi kuma ba dawafi yana lokacin sallah ce. Kaga yin dawafi dole ne yi nafila. To ashe akwai lokutan da za a iya yi ba matsala ba ne. Shine raka'atan al-fajr, sannan raka'atan al-fajr li hadisi Qais bin Amr, wa ja'a fi ba'd riwayat Qais bin Qafda, wa jama'a bainahuma al-Hafiz fi at-Talkhis anna qabd laqab Amr walid Qais kama hakahu Sarakhsi. عند أبي داود والترمذي قال كرد النبي صلى الله عليه وسلم فأقيمت الصلاة فصليت معه ثم انصرف النبي صلى الله عليه وسلم فوجدنا أصلي قال مهلا يا قيس الصلاة معه قال يا رسول الله إني لم أكن ركعتان الفجر قال فلا إذن. Man zala buka su tabbata a gare shi bayan sun yi sallah ne sai ga Qais bin Fa'ab ya gan shi yana sallah, yana sallah kuma ya ce shin ba kai sallah da mu ba ne? Bayan zai ce na yi sallah tare da ku. Sai ce a to me ya faru kuma? Ya ce manzo Allah raka'atan al-fajr ne wadda ban yi su ba. Sai manzo Allah ce to ba matsala. Da kan ma abin da ya faɗa masa ne a kunne ma manzo Allah ya masa magana. Da manzo Allah ya masa magana a kunne sai sahabbai bayan ya idan suka zo suka kewaye shi. Mai manzon Allah ya gaya ma, mai manzon Allah ya gaya ma, suna so su ci. Sai manzon Allah ya masa ya faɗi magana a fili sai ya gaya masa shine abin da ke akwai. Saboda suna son su ji alheri. Qalat isnad Tirmidhi ya ce laysa bi muttasil, Muhammad bin Ibrahim lan yasma min Qais. Amma dai Imam Tirmidhi ya ce to hadisin akwai matsala a cikin sa. Lakin zakara Sheikh Ahmad Shakir fi ta'liqi ala Tirmidhi tariqun akhar. Imam Ahmad Shakir ya kawo wani hadisin ta wani hanya ya ce li hadha al-hadith inda al-Hakim wal Bayhaqi min tariq Rabi'a bin Sulaiman qala haddathana Asad bin Musa, Asad bin Musa Asad as-Sunna qala ya ce haddathana Lays qala haddathana Yahya bin Sa'id an abihi an jaddihi wa qala al-Hakim sahihun ala shart shaykhain wa wafaqahu az-Zahabi ala tasih intaha. Kuma ya zo wannan tabbatacce ne. Ma ya ce summa yabqa, akwai saura za mu iya karasa, akwai sauran. Summa yabqa al-kalamu ala an-nawafil dhu zat sawab zat sabab. Sannan sai nafiloli da ake yi wanda suke da sababi, kal kusufi, kaman salatul kusufi, wa tahiyatul masjid, da kuma tahiyatul masjid, wa sujudit tilawa, da yin sujada an yi tilawa qur'ani, wa shukri, da kuma sujudi shukr, wa ghairi zalika, da sauran. Qad ta'arada al-amru bihi ma'a an-nahi an as-salati fi hadha al-awqatayn waqtayn. Kuma suna da alaka mai kaga an hana sallah a wannan lokacin. Wa kullum minhuma yadkhulu umum al-akhar min wajhi, duka yana shiga ciki. Fa ana atawaqqafu an hukumi fi zalika. Malai ce amma ni dai na yi tawaqqufi akai. Qultu alladhi yabda'u li, malai yake cewa shi mai sharhi littafin ya ce abin da yake bayyana mun cewa ja'izun fi waqtin nahyi, ya halatta a lokacin da aka hana, li anna al-umum al-amru bihi aqwa min umumin nahyi. Saboda me? Umarnin ai nafilan ya fi yawa sama da hani. Saboda in ka shiga masallaci zaka yi nafila, saboda zaka zanna, zaka yi sujudi shukr, zaka iya wayannan sujudu tilawa, li'annahu lan yatra alayhi taksisu bi khilaf al-akhar, ba yi taksisin sa ba. Wal aqwa bi yaktasu al-adaf kama bayyanahu al-ulama minhu Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbata. Wa aidan kasabata al-amru bihi waqt al-kutub, waqt al-kutub, kuma ya tabbata ai manzo Allah ya sa an yi nafila lokacin da ake hutuba. Wa huwa mawdu'un an-nahyu an as-salati bal wal qira'atu wal amru bil ma'ruf, kai hatta karatu ko umarni da ke da hannun mummuna ne ai an hana an ana huɗu ba. To amma kaga an yi sallah, aka sallah dole za a yi karatu, za a yi wani abubuwa kama huwa ma'ruf. Fala ya umma bihi fi waqti an-nahy alladhi yu'maru bihi bil ma'ruf aw an-nahy insha Allah ta'ala. Yace to saboda haka ba matsala. Wannan maganan Muhammad Nasiruddin Albani ne, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yake cewa na illa anna sujud tilawa wa shukr la yusma'u la yusammihi salata. Saboda sujud shukr da kuma sujud tilawa ba a ce musu sallah. Fattar aljawazu huwa was-salatu janaza. Kaga me aka ce ba matsala? Saboda sallar jana'iza ma haka, li'annaha laysat fihi ruku'u wala sujud, saboda babu ruku'u babu sujada a cikin ta. Wa hadha kulluhum man lan yantadam tada'afat ash-shams lit-tulu'i, duk dai mai in dai rana bata yi za ta fito ba. لأن للمغرب فإذا تدأفت فاختاروا مع الجماعة سواء صباح اليوم وعصرها. Kaga me suka ce? Eh, in dai ba wai tare da jama'a ba ne, me ba matsala a ciki. Wa huwa fil masjid al Haram li hadith Amr bin Ambasa wa bin Umar inda Muslim.
Amma raka'atan az-zuhri lillataini qadahuma annabi sallallahu alaihi wasallam al-asri, amma raka'o'i guda biyu da manzo Allah yake yin su bayan sallar azhar. To me zaka yi da karatu ma yanzu muna karatu zaka yi karatu? Kaga me misali abin da manzo Allah yayi bayan sallar azhar, bai ya saba yana yin nafila, to bai yi su ba, da ya koma gida sai je yayi. To ya za a yi? Annaha nahayil mukallif ala zalika rabi'an qad sabata. Shi ma ya ce kamalan Imam Albani yake cewa me kalaman lan yasbit zalika bal idda'u al-a'immatu. Bai ce wannan magana ne bai inganta ba, malamai ma sun da'afa wannan magana, kai Imam al-Baihaqi wa Ibn Hazm wal Asqalani wa ghairihim wa illatuhu wa lahu inqita wa illatuhu inqita, an samu inqita ya ce wal ikhtilafu fi matniha wa sanadiha, saboda saban da aka samu cikin matanin da sanadin. Wa laysa hadha muhallu bayan zalika, amma ya ce wannan ba shi ne ba muhallin da za a bayani ba kai ba. Amma in kana so ka koma cikin Muhalla na Ibn Hazm da Talkisul Habir da Ilam Ahli al-Asr bi Ahkam Rak'atan al-Fajr. Akwai littafi musamman da aka rubuta Ilam Ahli al-Asr bi Ahkam Rak'atan al-Fajr, da yake da alaka da hukunce-hukuncen raka'atan al-fajr, sallan da ake da sauransu. Sau dama asali wannan littafin shi Malam Albani shi yayi ta hakikin wasu abubuwa da ke ciki da aka yi shari'a aka kai masa ya aiki akai. So da aka za ku dinga ganin maganganun su a ciki. Malai ce sabata annahyu an salati fi waqti salati inda Muslimin hadith Amr bin Ambasa wa Uqba bin Amir, fa yajibu al-akd bihi wa huwa indahu yastaqbilu ramhi bi dhillihi. Kaga shi hadisin Amr bin Ambasa da Uqba bin Amir, fa yajibu al-akd bihi, ya halatta a aiki da su, wa inda ma yastaqillu rami bi dhilliha, lokacin da ake ganin an dan sa abu ai me inuwarsa zai fito a rana, to kaga me to za yi sallah a wannan lokacin ba matsala a ciki, suke ganin wannan ba matsala a ciki. Ai waqad istiwa'i shams ila tawdiliha, lokacin da ta dan fara tashi. Qawluhu innal qala al-musannif rahimahullah alayhi wa fi babi, da ya ce wa fi babi Ali ibn Abi Talib wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Umar wa Abdullah bin Amr bin al-As wa Abu Hurairah wa Samurah bin Jundub wa Salmah bin Aqwa wa Zaid bin Sabit wa Mu'adh bin Jab bin Ufayr bin Afayr وكعب بن مرة وأبو أمامة الباهلي وأمر بن أنبسة السلمي رضوان الله عليهم أجمعين والسلام إلى ولن يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم، أي أن في النهي عن الصلاة وبألقاته المذكورة. Duka wa'annan sun rawaito ne akan hani a wannan sallah a wannan lokutan da aka faɗa. Bi ziyadatul waqti salasa a hadisi ala haula isaba, kuma ƙari wasu abubuwan da ke ciki da muka samu ciki, fa huwa min qismil mashru'iyyati in lam yakun mutawatir wallahu a'lam. Ya game hadisi ne mashhur kuma bai zama mutawatiri ba, saboda sahabbai da yawa sun rawaito abin da yake ciki da sauransu. Wannan na gwada mana cewa hanin malamai sun ɗauke shi da bambanci da abin da yake ciki da sauransu, da gwargwadon inda lokaci kama za a yi ba matsala. Amma in abin da kawai mutum ya kirkiri cewa shi yanzu ya mai da kullum bayan la'asar sai ya yi nafila, to wannan bai dace ba. Ya kirkiro a kullum bayan sallar asubahi shi zai tashi yayi raka'atan al-fajr sa, to bai dace ba gaskiya, bai dace ba. Yawwa, yana zuwa makare sai ce zai, bai dace ba gaskiya wannan. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi kan inda muka tsaya. Hadisi ɗaya rage mana, sai kuma mu shiga babin da yake da alaka da fadl salati jama'a wa wujubiha. Kaga abu ne da yake da alaka, karatun na tafiya kaman karatun da muka yi wancan karon ma, wannan shine karatu na 50 wanda muka yi 2018 da ya wuce, a 2022 da mun karanta wani littafin a wani 2022, kaga shekara 3 da ya wuce. Allah ya ruba mana asiri. Abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan fitina da ya fuskanto mu Allah ka mana maganin ta. Ya Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa gare ka, ba mu da wayo, ba mu da dabara sai gare ka. Ya Allah, ka mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu. Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Allah ka mana sauƙi da rahama ya Allah wannan ƙasa ta mu. Wanda suke neman mu da fitina na gida da waje Allah kafin mu sani, Allah ka mana maganin su. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.